لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار. معشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne.
Sallallahu alaihi
Ina rukun Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi
Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah nake roko Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa Ahlus sunna, sa'annan in zamu mutu Allah ka kashe mu Ahlus sunna, kiyama Allah ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a.
Amin. Amin.
Bai Allah muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi.
Amin.
Kullun she mu yi muqaddiman ikhlasi, yana da mahimmanci ƙwarai. Bai yiwa mu fara karatun ga ba mu yi bayani ikhlasi ba, kuma duk abin da babu ikhlasi ciki aikin banza ne. Tauhidinka wurin bautanka da Allah in ba ikhlasi, wurin lamarin kada ta Allah da bauta, kagan ba ikhlasi na aikin banza ne. Dama nan ake son ikhlasi, bi ma'ana Allah shi kade, ka a tara shi da kowa.
Na'am.
Mun gane karatun. In an zo wurin sunna shi ma haka nan, ba a gama manzo Allah da kowa. In an zo wurin ibadu wanda suka saurata ɓangaren sallah, su azumi da sauran duk abin da muke yi, a ta neman yaddan Allah shi kaɗai, a ta neman a birge Allah shi kaɗai, a ta bibiyan abin da Allah da manzo Allah suke so.
Allahu Akbar.
Amma in za mu ta bibiyan mutane, na zo na zauna ga ina Allah Allah ya zan kare karatu in burge wa'ansu mutane, in burge wa'ansu jama'a, ko in zo in zauna don in gama karatu wani sarki ya ji daɗi. To kaga na tashi shi Allah ya barin da wannan bawan Allah. Na zo kiyama Allah ya gama ni da shi, in shi ya yi da kyau to shi ya kuɓuta kenan. To Allah ya kiyaye. In ka zo baka yi daidai ba kiyama a gama kai da wanda ke, don akwai wanda suke son a burge su.
Amin. Na'am.
Akwai waɗansu cikin mutane sun fi son a yi wani abu su a birge su. To mu da ikon Allah muna gode wa Allah ba yi wannan mutumin cikin rayuwarmu ba, ba yi wannan mutane cikin rayuwar ba, insha Allah.
Insha.
Ba baka kai ba, baka isa ba don mu yi wani ibada don mu burge ka. Baka kai ba, baka isa ba sam. In muka yi wani ibada don mu burge ka, to lokacin nan mun bar Allah mun kama ka. Manzo Allah kuma ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. Abinda na fi ji muku tsoro kenan, ƙaramin shirka, tara Allah da wani cikin ibada, neman a burge wani kuma bayan Allah. To Allah ya kare mu.
Amin.
Sa'an nan abu na biyu, muna roƙon Ubangiji Allah wato tabbatuwa kan sunnan manzo Allah. Ya zama manzo Allah shine abin kwaikwayon mu. Kaga Allah da kansa ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kyakkyawan kwaikwayo gare ku ya tabbata a cikin rayuwar manzo Allah.
In dai kuna neman wanda za ku yi kwaikwayo da shi, shine manzon Allah. In dai Allah ya zaban muna wanda za mu yi kwaikwayo da shi, she kai ka ce eh anya ayi nashi, amma bayan shi kuma anya ayi na wani. Na farko wanda ka rena shine Allah.
Na'am.
Na farko ka rena Allah. Shi yasa duk wanda ke ganin bayan nasu Annabi Muhammad anya ayi wani abu, na ransi da Allah, in dai mai shi yana yin shi kan kuskure ne, to kaga wannan yana iya zama mai laifi dan bid'a, ga laifi sannan kuma ga laifin bid'a.
Sallallahu alaihi wasallam
Ta amma in mai shi na ganin ma shari'a ne, yana shar'antawa kuma yana ganin dole a yi haka nan, to ya zama mushriki.
Wayyo.
To Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Mu ba mu yadda da wani abu bayan manzo Allah. Duk abu in dai manzo Allah ya nuna yanda za a yi, to naka tafi da shi, babu so. Shi yasa muke gaya muku rubutu aikin banza ne.
Na'am.
Mun gane, domin abin da zaka sha rubutu don shin na manzo Allah ya riga ya nuna. Wani wai don biyan buƙata, manzo Allah bai muna addu'an neman, bai gona muna addu'an biyan buƙata ba. Sa'an nan kuma wani wai don samun lafiya, ba muna addu'an samun lafiya ba. Don Allah, inda shan rubutu alheri ne, wa zai fara sha?
Annabi Muhammad.
Tunda bai sha ba, wa ya saka? Kuma ba malamin da ya isa, kowane irin karatu yake da shi, ya halatta muna rubutu matukan manzan Allah bai halatta rubutu ba. Manzan Allah bai sha ba. Ba ka ya kai ma, ba ka ya wurin bayanin rubutu ka dangana da manzon Allah.
Sam.
Wani bayani za ka yi cikin rayuwarka ka kare, a tambaye ka to malam kai gwaninta ka kare, sha tambaye ka to malam bayanin ga manzon Allah ya yi, kaga ƙarshe ka ce bai yi ba, gwaninta ka duka ya kare. Shi yasa manzo Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, in dai kun tabi shi to kun kama shirya kenan. Kai wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya, magana ya kare. Manzo Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya bi ni ya shiga gidan aljanna. Shi yasa wanga shine muna roƙo Allah ya tabbatar da mu kan koyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na uku, zunuban mu Allah ka yafe muna.
Amin.
Duba, ba abin da za ka yi na kurakurai, in dai ka tuba Allah ya yafe maka. Allah ya ce wa inni lagaffarun liman taba. Lagaffarun ala wazni ne fa'al, ni mai yawan gafara ne, na kai inda na kai. Duba, kowane irin kafirci za ka yi, kowane irin kafirci za ka yi, kafircinka ya wuce na Yahudu da Nasara, kaga naka bai kaiwa, domin su sun ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara Almasihu ibn Allah, ko baka ba? Amma ƙarshe Allah ya ce afala yatubuna ila Allah.
Allahu akbar.
Wannan ya ce Uzairu dan Allah, wayannan suka ce Masihu dan Allah, kuma akwai wanda suka ce thalithu thalatha, akwai wanda suka ce innal masiha ko inna Allah huwal masih ibn Maryam. Ai in ana bayanin wane ne Allah, Masihu, dukkanin su baki da irin wanga magana da suka yi, masu kazamin magana, magana mai nauyi mai ƙarfi. Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ba su tuba zuwa ga Allah sa'an nan su roki gafara. Wallahu wal ghafurur rahim. Ai ni mai gafara ne mai jin ka, in sun haka na yafe.
Allahu akbar.
Wato ashe kowane irin kafirci za ka yi, in dai har yanzu akwai numfashi kana nan akwai dama baka mutu ba, kana da daman tuba, wallahi Allah ya yafe maka. Kai an yafe ma Wahshi, shi ya kashe Hamza. Abu Sufyan an yafe mai, Ikrima an yafe masa, Khalid bin Walid shi ya aika aika yayi ta'asa ranar yaƙin Uhud, an yafe mai. Waye saura? Kowane irin shirka za ka yi, in dai har yanzu kana nan ana bayanin ga kana ji, kana cikin irin yayin darikan nan, kana maganganun banza banza, ka yi imani da wayansu akidodin banza, in ka tuba an yafe. Ana bayanin ga she ka ji ka gyara, an yafe maka. Zina ne, shin giya ne, kowane irin laifi Allah ce lagaffaru liman taba. Ni mai gafara ne da wanda ya zo wuri na ya ce Allah na tuba na yafe, in kankare kai. Wani wurin Allah ya ce bayan na gama yubaddilu Allahu sayyi'ati hasanat, in juya wa'annan kurakuran nan, in an dage an yi da kyau kenan, laifin ma in juya shi mai da shi aikin kirki saka cikin mizani.
Allahu akbar.
Shi yasa bayan Allah, mu zaman mu nan ga muna karatu ne kawai, amma lamarin tuba an buɗe mu kowa kofan tuba, matukan baka kai gargara ba, matukan ba kai kiyama ba, inda kana nan an yafe maka. Shi yasa bai yi wa mu ta bayani kaman ba a yafe ma kowa. Wallahi kowane irin laifi kai, in dai ka zo gaban Allah, Allah ya yafe. Shi yasa mu ta la'akari yanda muke judge mutane. Zai yi kana judge wani, ka aji wani wani masayi, amma Ubangiji Allah ya yafe mai, ka baka sani ba.
Shi yasa Ubangiji Allah ka yafe muna.
Amin.
Ubangiji Allah ka yafe muna. Allah ka yafe muna. Allah ka yafe muna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda manzo, wanda Allah ya aiko muna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma manzo Allah ko da yaushe in ya buɗe bakinsa karatu ne.
Na'am.
Annabi Muhammad duk sanda manzo Allah ya buɗe bakinsa wani magana ne na musamman, wani sako ne na musamman. Shi yasa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manzo Allah ya fara mukaddima ana zama ne a cika a nasu, domin kowane maganansa akwai karatu ciki.
Allahu akbar.
Ai zai yin son zauna nan wani wancan sati na yi karatu ka gamsu, amma in zo kuma ka ce wallahi satin gari ni ban gane karatun da malai ba ko. To manzo Allah ba haka yake ba. Kowane karatu manzo Allah zai yi akwai abin da ake samu ciki. Shi yasa sahabbai suna la'akari da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa duk abin da za yi in dai ba an ce Allah da manzo Allah ba, aikin banza ne. Malam dai zo ya zauna yayi maganganu ba wani Allah ya ce ba wani manzo Allah ya ce, fitar kan shi shiriri ta zai maka. Wanga da'awan ana kafa shi ne kan Allah da manzo Allah. Shi yasa tunda mun zo mun zauna nan, wanga saƙon wanga satin me ya fito wurin Allah da manzo Allah shi muka zo muku da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji da zai siffata mana shi manzo Allah ba annabin da ya aiko mana cikin suratul Tauba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum ko harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Raufur rahim. Raufur rahim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga tausayi ga jin kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai inda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mun aiko ka ne ba don ka zama komi ba, mun aiko ka ne ka zama rahama, jin kai, tausayi ga wanga al'umma.
Allahu akbar.
Zuwan manzon Allah, a aiko manzon Allah cikin al'umman ga kurum ya zo ne kurum Allah ya muna rahama. Abinda ya cika da al'ummomin da suka wuce, Allah ya aiko manzon Allah ne yayi shamaki tsakanin mu da wannan azaban. Ba wanda ya shiga cikin mutuncin Allah, ba wanda ya yi wani shirka ko ya zagi Allah ko ya yi wani mummunan lamari game da lamarin Allah, face Ubangiji Allah ya saka mai tun nan duniya, gobe kiyama yana jira azaba. Amma sai Allah ya aiko Annabi Muhammad ce duk abin da muka ya buɗe muna kofan tuba. Shi yasa Allah ce rahmatan lil alamin. Yadda na halakar da mutanen Annabi Nuhu, na halakar da mutanen Annabi Lutu, Annabi Shu'aib da sauran annabawan su Hud da su Salih da wa'e, kai manzon Allah al'umma wanga bai cikawa da su. Da in mutum yayi wani abu nan da nan shaka ga Allah ya tujara shi, Allah ya fidda shi, Ubangiji Allah ya tona asiri ya tujara shi a gama da mai shi. Tama al'umman manzon Allah, Allah ya ce duba kaga zuwan shi nan rahmatan lil alamin, ya zo ne mai jin kai ga al'umma.
Allah.
Shi yasa mu gaba da mu ba annabin mu ya zo jin kai ne gare mu. To wanga ke nuna cewa tabi'an da ya fi mu tabi'antu da shi shine jin kai da tausayi da rahama.
Na'am.
Amma za ka duba rayuwarmu yanzu, abin da sa muka zabi wanga maudu'i za mu yi karatu shi, ba tausayi ba jin kai ba rahama tsakaninmu. Kuma kaga an ce ba tausayi ba jin kai ba rahama tsakaninmu, an yi muna ni'imomi kenan. Kowa ya samu wani ni'ima yanzu zai duba cikin mutane ta ina zai iya taushe wa'ansu. An ba wa'ansu sarakai ne. Sarautar da suka samu nan, ya kamata wannan ni'iman sarautar nan 'yan kasa su ji daɗi, amma ba wanda suke wahala, ba waɗanda suke wahala kamar mabiyansu. Zaka ga ga sarki Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya bashi ni'ima, Allah ya masa budi, amma ba wanda suke wahala ya kai wanda suke karkashinsa. Ga ka ga mai kuɗi Allah ya bashi kuɗi, ba wanda suke wahala kamar mabiya. Kai barin ga muku ma, ana iya cikin gidanku Allah ya fidda mai kuɗi cikin gidanku, amma kai kafi kowa jin yunwa. Allah ya fidda mai kuɗi cikin gidanku, Allah ya fidda wani mutum wanda yake gashi nan mai Allah ya bashi karama, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka shi cikin al'umma, yana da gidaje, amma ƴan wayensa ba su da wurin kwana. Ba jin kai ba tausayi. Gashi shekaran jiya abin da ake gaya mana Turai, abin da ke faruwa, ba tausayi. Wato kowanne daga cikinmu In Allah ya bashi wani abu, ba jin kai, ba jin kai, ba rahama tsakaninmu. Yanzu da ya samu wannan abin nan, ya zai yi ya taushe al'umma? Kowane dan adam wani abin da zai bullo ka da in dai baki ya shiga ciki ko dan waya shiga ciki, to zai taushe ka ne, ko zai taushe ni, ko zan taushe ka, ko ka taushe ni, ko za mu taushe juna. Taushe taushe muke, ba jin kai, ba tausayi. Akwai wani ma za ka ga za shi wani wuri ya je wani taimako ko ya ba da wani sabila, ana neman 10 million ya bayar, ana neman 100 million ya bayar, amma gidansu wani na neman 20 cd kurin ya ci abinci shi da iyalansa babu. Babu. Shi sa kan wanga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dama Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun ma alaihi azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, sai ne ce bil mu'minina raufur rahim. To daga nan shi manzo Allah ya fara budewa. Abinda manzo Allah zai fara assasa daularsa da shi shine jin kai. Da manzo Allah ya kafa daula Madina, farkon abin da manzo Allah ya gina shine tausayi da jin kan juna. Tausayi da jin kan juna da yi wa juna rahama. In Allah ya baka ka tausaya ma dan wanka, in Allah ya ɗaukaka ka ka rufa ma dan wanka asiri, in Allah ya baka ka ba dan wanka, in Ubangiji Allah ya ni'imta ka kai ma ka yi ni'imar na zuwa ga dan wanka. Annabi Muhammad yayi abin da ake kiransa nizamul mu'akha. Nizamul mu'akha, kaga Madina, waɗanda suke Madina ana kiransu Ansar, wanda suka fito Makka suka zo kuma ana kiransu Muhajirun. Muhajirun nan su Madina nan citizens kenan na Madina, su ke da wurin kwana, su ne masu gida, su ne 'yan kasuwa, suna da komi cikin Madina. Muhajirun sun zo sunan immigrants ne ko sun zo sun fita wani wuri ne suka zo. To yanzu bayan Allah, in waɗanda suke da zama cikin wannan kasan in ba su baka dama ya ka zauna, in ba su hore ma kamar ya zaka iya? Shi manzo Allah ya ce masu arrahimun yarhamuhumur Rahman.
Allahu akbar.
Arrahimun, masu rahama, masu jin kai, masu tausayi, yarhamuhumur Rahman, mai rahma, mai jin kai, mai tausayi, mai kamfanin tausayin gaba ɗaya. Duk wanda yayi ma wani rahma, wanda yayi ma wani jin kai, wanda ya tausaya ma wani, wanda ya rufa ma wani, manzo Allah ya ce yarhamuhumur Rahman, su Allah ke musu ni'ima da rahma.
Allahu akbar.
Sahabbai da suka ji wanga malam, shi aka fara malam, ana kai kawo, ana kai kawo, ana kai kawo, ana kai wanga sahabin ga kama wanga sahabin, wanga sahabin wani kama wanga sahabin, wani ya kai shi gida ya buɗe masa, wanga ya kai wannan gida ya bashi wurin kwana, wannan ya ba wannan abinci, wannan ya ba rigan sawa, har wani ma ya fito da matansa. Sa'ad bin Rabi'i kenan. Abinda aka yi 1442 years ago, Sa'ad bin Rabi', Sa'ad ibn Rabi' bayan da ya raba kaza ya ba Abdurrahman bin Auf, yayi kaza ya ba Abdurrahman bin Auf, ya ba Abdurrahman kaza ya kare shi, kuma ya ce mai ga matan, duba wanda kake so in sake ta ta yi idda ka aure ta.
Allahu akbar.
Kaga dubarin gya muku ba, kaga Allah ya gagara.
Na'am.
Akwai wani mahaifina, Allah ya kara masa lafiya, Ubangiji Allah ka sa ya raka mu nisa, Masa Ibrahim, kullun na zaune kusa da shi, shi ya ce mai Anas, ka ji tsoron wanda nashi bai zo ba.
Na'am.
Kaga kai Allah ya baka ko, shi ga dan wanka shi nashi bai zo ba tukunna, kai ga mota, ga gida, ga wani sirodi kaɗan hannunka, shi kuma ga wanda ke fama yana zuwa. Sai yake ce min kaga wanda bai san ba ya fi ban tsoro, ya nashi dai zo ba a sani ba. Kamar misali ne, abin da sa don ku gane wanga karatun, misali ne wani kai da shi za ku yi rigima fada, malam gaba ɗaya sheka sheko da gudu, ga wuka hannunka nan, sa'an nan kuma ga hadda, ku gane ko ka riƙa gatari ga takobi, da ya bullo ya ganka ya ce a gatari takobi jiranin na zuwa, she shi ya shiga. Don Allah da kai da shi yanzu ke da ban tsoro?
Shi.
Tunda ya ga gatari ya ga takobi, zai fito da AK-47.
Allahu akbar.
To shine misali kaman kai da Allah ya ba wani ni'ima, wanda kaman misali zan muku, kaman kuna kasan Turai, kai Allah ya riga ya baka, ka zo ka ga naka ko, wanda shi yanzu yana fama da baka san abin da Allah zai masa ba.
Na'am.
Wani bi ƙarshe ƙarshe rayuwanka, cinka da shinka duka zai kare hannun shi ne. Kun san dalili? Sa'ad bin Rabi' da Abdurrahman bin Auf ya zo bai da abincin ci, riga guda tal ya zo da shi cikin Madina, Bai da wurin kwana. Sa'ad bin Rabi' ya ce mai ga wurin kwana, ga abincin ci, ga kaza, ga takalmina, kasuwa na buɗe maka shago, ga wurina ga wurinka, gona na na buɗe, kasan nan na raba, kai ka ɗauki kaza, ni in ɗauki kaza. Abdurrahman bin Auf ya ce barakallahu laka fi, ina roƙon Allah ya sa albarka, kai dai gwada mini kasuwa, ba ni wurin kwana, ka gwada min inda zan shiga kasuwa. Kaga abin da ya masanga, an zo an wayi gari Abdurrahman bin Auf cikin Madina gaba da ba wanda ya kai shi kuɗi.
Allahu Akbar.
Gaba da ba wanda ya kai Abdurrahman bin Auf kuɗi. Hatta Sa'ad bin Rabi' wanda yake gashi na mutumin Madina, Abdurrahman ya zo ya tsere masa. Inda ya wulaƙanta shi ne, inda ya ce mai eh wallahi ai abin na an gaji sannan aka samu, she mai barazana, she masa barazana, ya za kare shi. Sa Allah ce irhamu man fil, manzo Allah ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah ke muna bayanin manzo Allah ya ce da annabi da Allah ke muna bayanin Annabi Muhammad, da Allah Ubangiji Allah yake muna bayanin manzo Allah ya ce Muhammadur Rasulullah
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadur Rasulullah Sallah ce wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhama'u bainahum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu rahama ne tsakaninsu, masu tausayi ne tsakaninsu, masu jin kan juna ne. Siffofin sahabban Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don wanga lamari ya shiga cikin sahabbai su ji tausayin juna, suna yi ma juna ni'ima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da manzo Allah ya musu hadisi da muka riga muka gabatar, wanda shine ma maudu'in karatunmu, arra'imun, masu rahama, masu ni'ima, masu jin kan juna, masu tausayin juna, yarhamuhumur Rahman, ai su ne wanda rahama Allah ke sauka kansu. In kana son Allah ya buɗe maka ƙofa na arziki, kana son Allah ya buɗe maka kofan wadata, kana neman Ubangiji Allah ya baka wani abin da kake nema na sarauta, wani abin duniya da kake nema, nemi wanda ke da matsala ka taimaka mai. In kana neman Allah, kai Allah ya maka, Ubangiji ya maka budi, to nemi wanda ke da problem. Domin wanda ke da problem na akwai hadisi da manzo Allah ya ce Allah na buɗe kofan arziki ga waɗanda suke taimaka ma wanda suke cikin kunci. Yasa in kana neman Ubangiji Allah ya buɗe maka ƙofa, Ubangiji Allah ya jin tausanka, Allah ya biya maka buƙata, to shi Allah, manzo Allah ya ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Manzo Allah ya ce bari a ga maka, man lam yarhamin nasa la yarhamuhu Allah.
Allahu Akbar.
Wanda shi bai sai ma mutane rahama ba, bai san tausayi ba, bai san jin kai ba, Allah bai jin kansa. Allah bai jin kansa. Kai kullun da ka samu yanzu kai jan idonka ne, kana jan ido, kana yi kamar wannan abin nan ya fita hannunka, magana ya kare. Baka tausayi mutane, baka jin kan mutane, ba tausayi cikin zuciyanka. Kai dai kullum yanda za ka yi ka samu kuɗi shi kure ya dame ka. Man lam yarhamin nasa la yarhamuhu Allah. Shi yasa manzo Allah ce irhamu turhamu, ku yi jin kai an yi jin kanku. Wa zai jin kanku? Allah.
Allahu
Duk wanda ke budewa Allah ya buɗe masa. Sannan manzo Allah ya ce waghfiru, sannan ku yafe, kuma Allah ya yafe muku. Ku suturta mutane, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya suturta ku. Akwai wani bawan Allah da ke ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce manzo Allah wallahi hatta dabba na ajiye rago zan yanka, shin ji wani tausayi cikin zuciyana? Manzo Allah ya ce to haka Allah zai ji tausayinka.
Allahu Akbar.
Ai ka san yanka dabba shi ba wani ba ne. Ko dai ya ce wallahi manzo Allah ko dabba na ajiye, ko dabba na ajiye in zan yanka, manzo Allah shi ina jin tausayin wannan dabban. A ajiye sa ina jin kamar mu duka muna iya mu ji wannan abin. Ana iya ranar layya in an ajiye sa an buɗe wuya in za sa wukan nan, wallahi in akwai tausayi cikin zuciyanka, in an sa yanda yake muna don Allah in kai mutum ya kake ji, to wannan tausayin nan kurun kana samun sakayya wurin Allah. Eh, dabba dabba dabba, kare ya sheko da gudu malam, ya zo ya tsaya bakin rijiya yana fidda halshe, yana har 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 yana fidda halshe.
Yana fidda harshensa, yana jin kishirwa. Kun san dai kare. Wata karuwa ta gama karuwancinta. Ta gama karuwancinta, za ta zo ta wuce kurum. Ita ta sha ruwa ta kare, tana juyawa ga kare. Tana juyawa ga kare, kare. Shi ma ya buɗe baki yana ta harara. Shi ta fidda takalminta, ta dibi wannan ruwan rijiyan, ta ba karen ya sha. Manzo Allah ce da wannan Allah ya yafi mata ya sa ta gidan aljanna.
Allahu Akbar.
In dai mace karuwa ta ba kare ruwa ya sha, ta samu aljanna, an yafe mata zinan da ta yi, da ta samu gidan aljanna. To ina ga kai zaka ɗauki takaddanka ka ba dan wanka yi aiki, ya zaka kare wurin Allah? Ka ji wo. In dai kare an ba kare ruwa ya sha, she kai zaka ɗauki wani alfarman da Allah ya baka, domin takaddan da kake da shin nan, da kaje Turai, takaddan da ka samu nan ba naka ba ne, Allah ya baka.
Na'am.
Allah ya ga dama ya bar kowa ya baka. She yake gaya maka, tunda na ji tausayinka na baka, na maka wangan ni'iman. Irham man fil ardi, kai ma ka yi jin kan wanda ba ba ba. Duk abin da Allah ya baka, duba barin gaya muku, sarauta, ɗaukaka, arziki, lafiya, duk abin da Allah ya ba mu, ya ba mu ne ya jarrabce mu da shi, ya ga ya za mu yi. Akwai wanda ke tambaya na, to da ni yake min bayanin takarda, ya ce malam, to musulunci ya san takarda, mu baro mu, kai ya sani, kai musulunci ya sani, ya sa maka tausayi da jin kai ka apply cikin komi.
Na'am.
Ya sa ma an karantar da kai ne Qur'ani da hadisi ya shige ka. Shi yasa kana bibiya ne duk inda ya kai ai jin kai shi ka apply automatically. Shi yasa aka yi ka mutum, ba yi ka mai deban kashi kana sa bakinka ba. Mace karuwa ta debi ruwa, ta debi ruwa, ta gama zina. Zina da Ubangiji Allah subhanahu wataala ke muna bayani, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma ko mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billah. Zina kenan, ta gama zina, mugun wato mugun aiki ne ta gama yi. Da ta gama yi kuma ta zo shan ruwa. Da ta zo shan ruwan, she ga kare, she ta debi ruwa ta ba kare. Kaga daga nan muna gane cewa ba ta roki gafara ba ne, ba ta roki gafaran zinan da ta yi, don manzo Allah bai bayanin rokon gafaranta ba. Amma karen nan ta ba ruwa ya sha, manzo Allah ya ce Allah ya yafe mata ya sa ta aljanna.
Allahu Akbar.
Don Allah, dan adam, shi an gaya maka kai jin wanga duka da ke cikin hadisai ana apply ne kan ni da kai don mu ji tausayin mutane, mu ji tausayin mutane. Duk lokacin da mutum ya zo, wallahi Sheikh Taufik Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan kuma, Allah ya ji kan kuma Alhaji Naira. A Sheikh ke yawan taimako masallacin, wani ya zo shi a bayar, wani ya zo, akwai suna da problem kamar ya kullum an ba mutane, domin wani kamar da ku kuka sani, akwai wani kuna masallaci ba malami ba ne, bai karatu bai komi, amma in za a yi taimako ran shi na batawa, balle irin kwamitin nan shaka ji ku kuna damun mutane. La ilaha illallah, ana damun mutane. Don Allah ya rufa maka asiri, wani na damun mutane. Kai kana ji roko wasa ne, kana ji roko sauƙi ne. Ba abin da ke da ban kunya cikin rayuwa kamar roko. Duk wanda kaga ya fara, duk wanda ma kaga ya kuna ciki da zai fara ya ji jiki. Shi yasa wanda kaga ya iya ya tako, yanda zai ajiye kanshi kasa da yanda zai ta magana, yana shakka ma ka a karya tashi, ya bar mata da yara, ba sauƙi ba ne. Shi yasa wanda ke wulaƙanta irin wannan mutane na Allah bai jin kansa. Sheikh ya ce duba, duk wanda ya ce mu ya zo yayi haka, wallahi mun bashi. Kuma ka gode ma Allah in kaga kai hannunka na sama na wannan kasa, ka gode ma Allah. In Allah bai yi ka haka ba, shi Allah ya yi ka haka, to ka gode ma Allah.
Allahu Akbar.
To lokacin nan kuma shi gaba da wanda ya fi kowa kuɗi, ko kuma wanda muke ganin ya fi kowa kuɗi cikin zango, shine Alhaji Naira. Well, no, it's obvious. Sheikh ya ce na ransa da Allah, wurin tafsiri Sheikh ya wanga magana. Lokacin ba irin wanga su Facebook ga. Sheikh ya ce barin gaya muku, ko Alhaji Naira ya zo nan ya ce mu bashi kuɗi, mu yi taimako mu bashi. Ba mu cewa wai ga gidan shi kaza, ga abin da ya fito da shi har ya ce mu bashin nan, mun bashi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ruhama'u bainahum, ruhama'u bainahum. Masu rahama ne, masu jin kai ne. In ka gani da sahabbai ke da juna ya baka mamaki.
Duma barin ga maka, kai ne kai wani takarda zaka bayar idon ka ke ja. Barin ga maka abin da Uthman bin Affan ya bayar. Uthman bin Affan, ana fari cikin Madina. Fari. In an ce fari, bi ma'ana ana yunwa, ba abincin da za a ci. Shikenan malam, aka fito, mata na kuka, yara na kuka, maza ba su iya kwana. Domin in matanka da yaranka suna kuka, in naka ga zan gindi zama. Sahabbai suka fito suka shigo masallaci, ina jin kamar zamanin Umar ko Abubakar kenan. Zamanin Abubakar. Suka shigo masallaci suka ce, ya Abubakar, to ga inda abin ya kai, kasa ya bushe, ba ruwa, kuma ba alkama, ba abinci, ba komai, mata mu na kuka, ga yara ga mata ana kuka, ya za mu yi? Ya ce ku tafi, Allah ya muku mafita.
Allahu Akbar.
Ya daga hannu ya ce, Allah kai ma al'umman Madina mafita. Malam, ba su koma gida ba, she suka ji kaman za shigo, she suka ji wani shigowar Madina kaman yaki. Kana jin kap kap, kowa, kowane gida cikin Madina yana jin karan wannan takawan nan, kaman takawan sojoji 1000 za su shigo cikin Madina. Kasan sojoji 1000 na suka shigo cikin Madina ba sauƙi ba ne. Ko yanzu ma sojoji 1000 za su shigo cikin Asawase, ai kasan sun shigo.
Na'am.
In suka shigo ma wani fudu wani biyar, shekaran jiya sun shigo, shiga ana ta kalle kalle, balle su 1000. Malam, da aka je aka duba, ba sojoji ba ne, rakunma ne 1000.
Allahu Akbar.
Rakunma 1000. Kowane rakumi guda yana saye da kayan da shi Allah kurin ya sani adadinsa. Sun fito na, sun fito kasan Sham. Alkama, shinkafa, zuma, duk kayan abincin da ake nema wannan zamanin, kowane rakumi guda kayan abincin da ke kansa shi Allah kurin ya sani. Sabai na mamaki, ina wanga abin ya fito? Suka taka ana bin su, kowa ana bi. Suka je suka saya kofan gidan Uthman bin Affan.
Allahu Akbar.
Mutane ku saurare mu, musulmai kuma da masu tausayi. Kai da zuciyanka da Allah ya ce thumma qasat qulubuhum min ba'di, ba da kai muke ba. Kai mai jan ido, ba da kai muke ba. Muna magana ne da masu wanda zuciyansu yayi laushi, wanda suka san Allah da manzon Allah, da su muke magana. Domin akwai wani yanzu haka shi zuciyan ya ke kashe sam, ba ruwan shi. Ba da kai muke ba. Suka je wurin Uthman ibn Affan, suna sayawa. Shi masu 'yan kasuwan Madina, attajirai, malam, kowa ya doki burgamin kudinsa ya je gidan Uthman. Suka ce, Uthman, muna neman zama da kai. Uthman ya ce ba dama, ku shigo. Suka shigo. Suka ce, to kaga Madina ba abinci, ba alkama, ba sikiri, ba zuma, babu, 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 duk abin babu. Mutane na wahala, kowa kuma ga ana iya kuɗi na hannunku amma ba abinci. Ko? Lokacin da corona ya faro farkon na, ai akwai abinci, akwai kuɗi, amma ana neman inda abinci yake, ba abinci. Shi sa Usman, mun zo, duk abin da zaka sayar muna dinari guda, duk abin da ake sayarwa dinari guda, mu mun baka kowane kan dinari guda dinari 2. Ka san almost kamar 200% kenan. Domin da baka, in da sayar maka, in da ka sayar abu dinari guda matsayin dinari 2, ko? Ai 100% kenan za a kara maka. Amma kowane dinari guda za a baka shi madadin dinari 2, wato kowane dinari guda 3 dinar kenan, 200% kenan. She suka ce ba mu mu sai, muna so mu yi sauri mu je kasuwa don mu sayar ma jama'a. Kaga wanga da normal circumstances normal ne, da a sai a je a sayar, da ba problem ko? No, shikenan. Shehu Usman ya ce to yayi kadan, wani ya riga ku ya bani abin da ku, ya bani fiye ga abin da kuka bani. Bi mana abin da ku propose ga an bani abin da ya fi shi. Shi suka ce to Uthman, mu mun kara maka, mun baka biyar matsayin guda. She ya ce u'titu akthar min zalik, an bani fiye ga haka nan.
Allah.
Suka kara, ya ce an bashi fiye ga haka nan, suka kai shida. She suka ce to Uthman, mu dai muna son ka gane, in ma za mu yadda da wanga abin, ai ba wani riba, kuma ba wanda zai baka fiye ga abin da mu muka baka ga. Ya ce a'a, an bani wanda ya fi wanga. Suka ce waye baka? Ya ce Allah.
Allahu Akbar.
Allah ya bani kowane dinari guda dinari 10.
Allahu Akbar.
Suka ce ya haka? Ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha.
Allahu Akbar.
Kunya ku ba da 10? Suka ce a'a. Ya ce to wanga kuɗin duka da abincin da dabbobin duka na ba khalifa ya ba al'umman Madina duk baki da fi sabilillah.
Allahu Akbar.
Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Sai mai imanin gaske.
Uthman kenan.
Ba takarda ba. Kore ai kai wani takarda kankani ne. Kaga wanga maganan ga, in ba mu son batun ku ba mu yi. Don wai suna fama su justify abin da suke yi. Kagan kana kuskure, kana roƙon Allah ya gyara, yana da kyau. Da kana yi kana son ka justify ka ta yi, shi wani problem daban ne. Ka ji me Uthman ya rasa? Arziki kan arziki, wadata kan wadata, ya mutu da arziki. Bayar wannan bai sa Uthman bin Affan ya talauce ba. Shi yasa bari ga maka, duk wanda ke tunanin in yayi wani alheri bala'i ya sauko mai, to bai san Allah ba.
Na'am.
Kaga akwai wanda ke cewa wallahi abin nan in ba mu duba ba akwai kaza wo, akwai komi ya faru. A'a. To da baka samu ba fa, farko da baka samu ba ya kake? Da baka samu ba, ai yanzu ka samu idon ka yayi ja. Da baka samu ba fa, barin ga maka yana hannun kan ma duba baka yi sikiyo ba, Allah ya yayi komi. Hausa suka ce in dai ba mu mutu ba, ba a kare halittar mu ba. Kisa Allah ya baka ne wani bi abin da Allah ya baka nan yana jira ne kawai ka taimaka ma mutum guda ya kara buɗe maka ƙofa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Shi yasa manzon Allah ya ce ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Duba zamanin manzon Allah fa, zamanin manzon Allah ya ba da rijiya, ya gina rijiya, ya bayar fi sabilillah. Sa'an nan kuma ya sayi ƙasa ya kara aka buɗe masallacin Annabi Muhammad da shi. Sa'an nan Uthman ibn Affan ya kawo rakunma 1000 ya ba Annabi Muhammad, ya kawo dinari 1000 ya ba Annabi Muhammad. Kaga wanga ba ƙaramin arziki ba ne. Sa'an nan zamanin Abubakar kuma ya doki rakunma 1000 da kayan abinci ya ba Abubakar. Wannan ke nuna cewa ashe abin da yin nan bai talauce ba, ni'ima Allah ya kara masa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Shi san Allah ya baka kana gida, she ga kuna ƴan wayen juna, she kai Allah ya kai ka Turai, Allah ya riga ya ɗaukaka ka, ya ɗaukaka ka ne. Duma ana iya abin da za ba ƴan wayen nan duka Allah ya baka don kai ka ba su.
Na'am.
Kisa baba ne mu Allah ya saka mata da alheri. Baba ne Abiba Allah ya sa ta huta, Allah ya sa ta gidan aljanna. Ta ce Allah kai ne Allah, ina roƙonka ka ba wanda za su ba mu. Allah ka ba wanda in ka ba su sun yi jin kanmu su ba mu. Amma Allah wanda in ka san ka ba su ba su ba mu, ka ba su ka ba mu.
Allahu Akbar.
Shi yasa ku ƴan Turai nake roƙon Allah, kowa Allah ba kowa takaddan.
Amin.
Ai magana ya kare. Kai ba mu ce Allah hana ka ba, kai da ma kake kuntatawa muna roƙon Allah ya sa albarka cikin naka. Amma Allah ya ba wanda bai samu ba don ya huta da bala'inka.
Amin.
An yi samu magana ya kare. Wani karɓan €300, wani karɓan 100 ba ya kare ba. Shi yasa muke addu'a duk wanda suka je kasan Turai, Ubangiji Allah ya ba kowa. Za mu zo muna fama ne mu waye muku da hankula ku gane, wallahi in kun taimaka neman da kuke ciki yanzu, bayan kun taimako wanda zai zo gaba ya fi wanda kuke ciki yanzu.
Insha
Allah ya ba ku lafiya, ya sa albarka cikin ƴaƴanku, ya buɗe muku wurin aiki, ya buda, ya buda, ya buda, saboda mutum guda da ka bashi ka taimaka mai da takardar ka yi aiki, ya ciyar da wa'ansu mutane. Domin duk lokacin da zaka taimaka ma wani, ka taimaka ma wani gida ne. Gidan nan zai yi shi in ya samu zai taimaka ma mutane kamar fudu ko biyar. Mutane fudu ko biyar nan kowa na da wani iyali, wato kaga kai ka ne ka taimaka ma daula. Kana ji Allah ya kyare ka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake masahabai wanga bayanan.
Sallallahu alaihi wasallam
Manzo Allah ke wanga bayanan don sahabbai su ji tausayin junansu, sahabbai su tausaya ma junansu. Annabi Muhammad ba da wanga karatun ya shiga, karatun ya shiga, sahabbai na wani abin da ma hankali bai ɗauka. Sahabbai suna wani taimakon da hankali bai ɗauka. Barin gaya maka, kaga in kai kana ganin situation ka yayi difficult, to barin kai ka wurin Ikirima. Lokacin da Ikirima zai mutu daga marakatu Yarmuku kenan, sun je fagen yaki, an yi yaki ba yaƙin wasa ba, an mutu sosai. Shega Ikirima, sannan kuma ina jin da Ikirima ne da Alharith ibn Hisham suna kwakwance su duka, su uku suna kwance. An yi jina-jina domin inda za su shiga nan Khalid bin Walid ya ce kasu shiga, hasari ne. Bi ma'ana ana yaki, kasa ana yaki na ana yana bin juna, ana bin juna, inda akwai threat ko inda yayi danger ba zuwa.
Shi an kakkarya a te, shi Ikrima ya doki takobi yayi sheka, yayi kabbara, ya je ya komo, ya ce wa zai min mubaya'a na mutuwa? Ya ma na mutuwa, domin zai shiga cikin kamar su biyu ko uku za su shiga cikin mutane 500. Ka san ba kai mubaya mutuwa ba, baka shiga. Malam Shai Hisham Alharis ya kawo yayi mubaya, wannan yayi mubaya, wanda suka yi mubaya an ga zamanin zuwa Allah manyan kafirai kenan, amma sun tuba. Har da sanadiyan wanga Ikirima da mutanen shinga aka yi nasara ma'arkatu Yarmouk. Da suka shiga malam, shigan su kuwa malam suka fasa arna, su Khalid suka shigo aka ci nasara. Da su Khalid suka shigo suka iske su, arna sun mutu, amma ga su sabon manzo Allah kwance, su Ikirima da arni ne, amma yanzu ya gane Allah, har yayi manzo Allah alkawari bayan ya musulunta ga abin da zai yi ya fi arnancin da yayi. Shi ga shi kwance fagen yaki. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku yi jin kan waɗanda suke doron kasa, ku musu rahma, ku musu ni'ima, ku ga abin da Allah zai muku. Ji Ikirima suna kwance shaka ba, suna kwance, Khalid Munidi ya kai wurin. Shi Ikirima ya ce ina jin kishin ruwa, a bashi ruwa ya sha. Ikirima ya ce yana jin kishin ruwa, a bashi ruwa ya sha. Shaka kawo ruwan, za ka ruwan cikin wani abin ruwa haka, ina jin salka ne, salka kenan ko abin ruwan nan. Eh, gashi na an kawo ruwan kadan, wani kwankwadan mutum guda. In mutum guda ya riga ya kwankwada ya kare, in mutum guda ya sha ya kare. Shi yasa da Ikrima ya ce a bashi ruwan, ana mika masa ruwa, aka ce shi wanga ruwan ƙarshe kenan, ba mu da wani ruwa. Ana bashi, shi ga dan wanshi Alharith, shi ma yana kuwa yana cewa alma alma, ni ma bani ruwa. Za a mika da Ikirima, da Ikirima ya juya ya ji ga dan wanshi kwance, shi ma jina jina yana neman ruwa. Shi Ikirima ya ce ku banni ku kai mai ruwa.
Allahu akbar.
Fagen yaki kenan. Ana kaiwa wurin Alharith, malam shi kuma ga wani danwan shi, shi ma yana neman ruwa. Shi ma ya ce a tunda Ikirima bai sha ba ya bani, shi ma ni ma ban sha, akai mai. Ruhama'u bainahum, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Shi aka ce akai masa. Shi na ƙarshe na uku kan akai wuro, kan ruwan ya kai gare shi ya koma lahira, ya mutu. She waɗanda aka da suka kai ruwan suka ce a tunda ya rasu bari mu koma da shi mu zama ba Alharith. Suna kaiwa Alharith kuma ya cika. Suka ce to shikenan a koma wurin Ikirima, kan akai Ikirima kuma ya cika.
Allahu akbar.
Ruhama'u bainahum, fagen yaki. Kai taimakon ka ya kai wannan. Kaga shi zai yi taimakon da in ma in bai in yayi wannan taimakon mutuwa ne, amma kai taimakon da zaka yi nan ba mutuwa ciki. Agajin da zaka yi nan ba mutuwa ciki. Ya ba mu da tausayi ne haka, ba mu da jin kai ne, ba tausayi ba jin kai. Shi na gaya muku nan, muna wahala, muna zuwa neman visa, muna wahala wurin neman visa. Aka zo aka fara raba da manya-manyan malumma visa, ya ka kare, manyan kuɗi ake karɓa. Wani wanda suka yi ƙoƙari suka karɓi kuɗin suka kai mutane, wanda kuma akwai waɗanda suka karɓi kuɗin suka ci, ba kuɗi ba visa ba biya, shi an je kiyama. Kuma wallahi visa nan fa embassy, mu mun tafi embassy, ni na je Europe, na je kuma kasan America. In ka biya da yawa sosai shine $150 da ka je ka yi batun visa na ya kare. In ka je ka biya wannan ya kare, ka fill forms ka, ka je ka interview ya kare. Abinda ka'idan kenan, ba wani kuɗin da ake karɓa. Na Europe kuma ko ban san da akwai shi ma na akwai kuɗin da na biya lokacin da zan je Italy. Zan je ja. Bature kenan bai san Allah ba ya ba mu. Amma da ya shiga wurin dan wanka, kaga ko 1000 zai karɓe ka ba ƙaramin kuɗi ba ne, ko 2000 ba ƙaramin kuɗi ba ne, amma shi ya ce maka $10,000 ina ya fito, me za yi da shi, wani aiki aka yi, ba wani wahalan da aka yi, ba komi. Sani ne kurum Allah ya bashi ni'iman an san shi kurum ya kare. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Wani bi da zai karɓi 2000, 3000 ya yi ba problem. Kun gane ko? Amma ya karɓi times 3. Shi yasa shi kaga an jima ana karɓan kuɗin amma ba albarka ciki. Ba tausayi, ba jin kai tsakaninmu. Kaga wanga lamarin, in an kuntata min haka, in an min irin wanga kuntatawan, ran da nima na samu, nima ina tunanin kuntatawa. Shi kaga an haifi community kuntatawa, ba tausayi, ba jin kai. Tun da ni da na zo Turai kan samu takardan wani da wani sun wahar da ni ko? Ran da ni ma na samu, ni ma na wahar da wani da wani. Shi ma ran da ya samu ya wahar da wani da wani. Shi kaga ana zaune ba tausayi, ba jin kai. Kai ba wannan ba, ba girma kuma, domin ka zudda girmanka. Shi ke sa kaga ana Turai yaro ƙarami da yake da ya zo ba wai ba mai alfarma ba, da abu ya shiga hannun shin kana ya ce malam jimana nan kowa na ta kan shi ne. In ka mare shi ya kunna maka mari so biyu. Don ba jin kai. Ba jin kai. Shi yasa kowa na zaman kan shi ne. Shi dai guda guda. Shi dai guda guda. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Duba, tausayi da jin kai yana haifar da abubuwa da yawa. Zai buɗe maka ƙofar arziki. Ka sa tausayi cikin zuciyar dan wanka, shi ma ya tausaya ma waɗansu. Sannan ga girma, ya kawo girma a tsakanin ku dukanku baki ɗaya. Ubangiji Allah iya mu da baki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da gaya muna, wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi.
Sallallahu
Duk wanda ke taimakon danwansa, duk wanda zai agaza ma danwansa, to wanda zai tsaya ya taimaka masa shine Allah.
Allahu Akbar.
Ikon Allah. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi. Al-aun shine taimako. Ka taimaka ma danwanka, ka taimaka mai sawan wurin kwana ne, abincin ci ne, wani buƙata yake nema a shiga gaban shi, kai ka fi shi sani. Da ka taimaka mai, inji Allah, manzo Allah ce a gaya maka, kana wannan wallahu fi auni al-abd.
Allah.
Kana fama yanda za a yi hankalin Ishaq ya kwanta, ka taimaka ma wani, ka taimaka ma wani. Sha Allah ce tunda kana kai kawo cikin lamarin su, mu Allah mu ma za mu, musu Allah mu za mu yi kai kawo cikin rayuwanka. Babban sakayya. Akwai inda hadisi Ibn Umar ya ce, wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Duk wanda ke kai kawo a cikin neman biyan bukatun dan wansa, ya biya ma dan wansa buƙata, hankali ya kwanta, me zai faru? Kana Allahu fi hajati. Wallahi abin nan akwai riski ciki yo, abin nan akwai kaza ne. A farko da bai shiga hannunka nan ba, wa ya baka? Allah ya baka. Wa gaya maka ma in kai abin da kai nan magana ya kare? Jarabta na iya zuwa ko lokaci. Wallahi ana iya ma duk da alherin da zaka yi ma, duk da rigakafin da zaka yi, kana gama rigakafin ma abin ya cika da kai. Don mun samu labari, Rawlings na daga cikin wanda suke rigakafi ƙwarai lokacin da corona ga ya zo. Don ya Rawlings ana feeding shi intelligence. Labarai ana iya, duba, akwai labarin ma ana iya gaya mai sannan ma wani shugaban kasa ya ji. Domin irin su Rawlings nan Ghana na hannunsu ne haka. Ya san komi. Amma duk da shi corona ya kashe shi. Shi sa rigakafi bai maka komi. Sai dai kurun ya kamata ka yi, kamar da manzo Allah ya ce ma wani sahabi, ya tambaye shi na dabban ka, ya ce a na sake ta tana, baka daure ba? Ya ce a ban daure ta ba, na sake ta kawai. Manzo Allah ce ya kamata haka nan, ya ce tawakkali. Na ji sai na ce wannan tawakkuli ne. Manzo Allah ya ce a'a, aqilha, fita ka kama ta ka daure ta, sannan wa tawakkal ala Allah. Wanga bayin Allah, wanga taimakon cikin hadisin Ibn Umar, man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajati. Wanga sako ne manzo Allah ke aikawa fa, ba wurin sahabbai ba, sun mutu, da mu ake yanzu. Sai san ana wani bayani ne, shi wani na son, wani na tunanin ko da sahabbai ake. Ai aljanna suke nema, kai me kake nema? Aljanna kai ma kake nema.
Na'am.
Aljanna suke nema, kai ma aljanna kake nema. Akwai hadisi na wurin Zaid bin Sabit an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu Allahu fi hajati al-abd ma kana al-abdu fi hajati akhihi. La yazal, Allah bai gushewa yana taimakon danwa, matukan ka tashi kana taimakon danwanka.
Shi san kana neman Allah ya taimake ka kuro yanzu haka malisa, kana neman wani biyan buƙata wurin Allah, ita bibiyan wanda ke da matsala, matsalan nan kai ka yi ka solve problem nan, kana so ka ce Allah to na yi wanga ne, ni ma na nema biya min buƙata na. Kai mamakin Allah. Abinda Allah ke nima cikin lamarin mu duk baki da mu yadda da shi kuro, mu yadda da shi cikin abin da shi Allah ya sa ya ce ya muna. In muka yadda da Ubangiji cikin abin da shi Ubangiji ya ce ya muna, buƙata ya kare. Domin akwai wani yana yi bai yadda da Allah ba, yana gani ya yi ko bai yi, bari bai yi. Hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi kuji ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man naffasa an mu'minin kurbatan min kurbi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah wa man yassara an mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Allahu akbar.
Kai manzo Allah ya iya magana. Manzo Allah ya ce man naffasa an mu'minin kurbatan, naffasa duk wanda ya kuranye ma danwansa kurbatan. Kurba maluma suka ce shine ashiddatul azim, kunci, hali na kakanika yi, mutum bai san yadda zai yi ba, ya shiga cikin damuwa sosai, ya zai bai sani ba. Akwai wanda ya sauko kuma shinga, ban kiran suna, amma ina magana wani mai suna Malam Latif sun gane. Ya zo kuma shi fa wurin kwana ma bai da shi. Dan wan shi bai kuɗi ne cikin kumashi, su duka sun fito tudu sun zo. Ya zo dan wan na da wuri da komi, dan wan yake taimakonsa, yana kwana cikin masallaci. Shi wani dattijo ya bar matanta tana taimaka ma wannan yaron, amma dan wan ya ki taimaka mai. Dan wan fa ya ki taimaka masa, ya ki yasam masallaci yake kwana. Shi irin dattawan mu na kuma shi kun sa akwai albarka, iyayen mu Hausawa akwai tausayi. Shi ya ce da matansa, wanga yaron ga ni da ban da wurin kwana, amma ki ta bashi abinci yana ci, ana bashi abinci yana ci, ana nuna mai ya shiga ya fita ya je kasuwa ya komo. Yanzu ana bayanin masu kuɗi cikin kumashi samari, in bai zo na farko bai na biyu.
Allahu akbar.
Ya gina wani babban gida cikin wani unguwa, kana shiga unguwa zaka ga gidan malam kamar gidan gwamnati. In mu za mu wuce shi ce malam wanga gidan wani ke ga. Shi a tuna da lokacin da ya shigo masallaci bakin titi, masallaci na bakin titi, wurin yake kwana. Dattijo na abinci yake bashi. Ka ji ya tashi ya je ya komo ya zo ya yi arzikin nan, har yanzu dattijo nan na cikin ɗakin shi nan.
Allahu akbar.
Kaga Allah kenan. Yanzu bai da kowa da ya kai wannan dattijon nan. Man naffasa an mu'minin kurba. Shi yasa da ya zo nan kurban nan shine wasu wannan suka ce kunci mai girma. Shi yasa manzo Allah ya ambace shi da kurba. Hali nan ya zan yi da kaina, ya zan yi. Wannan iya shigowa Turai da an ji ya zo no, wasu suka kashe fonin su ma. Eh, don sun san tun da wani ya zo wurin su dai zo. To ya kamata a kashe phone. Wani ya saura airport bai san yadda zai yi ba. Ƴan wayen shi suke taimaka mai, wani daban ko wani daga ƙasar Najeriya ko wani Senegal, shi zai ɗauke shi. Ya fiya, a muje muje, let's go, ya zai taimaka mai. A wayi gari ni'iman da Allah zai mai cikin America kai shekara 20 baka same shi ba, cikin shekara guda Allah ya bashi. Shi yasa duk lokacin da zaka yi taimako, wallahi ka san kana buɗe mako kanka kofan alheri ne. Mu dai muna gode ma Allah, kuma Allah ya fidda mu ba muna Allah ya kiyaye mu da alfahari. Wallahi Darul Hadis alherin da ke fita muna gani, na rantse da Allah, wallahi mu Darul Hadis practically muna gani cikin rayuwar mu. Akwai inda ka te shace maka kai ta mu nan ba mu ba da taimako, je Darul Hadis. Wallahi muna gani cikin rayuwar mu, na rantse da Allah. In ba ka da ba kyau, an mini mu sosai sosai sosai. To amma da yake gidan Allah ne, Allah kuma ke abin shi, don abin da ke faruwa wurin ya fi ƙarfin mutum. Allah kurun ke abin shi, ba wani gwanintan dan adam ciki, lamarin Allah ne.
Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, daga cikin kunci damuwan duniya, ko bashi, ko bashi, ko bashi. Wani bashi ya mai kanta, ka je ka biya wannan bashin nan. Nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Maluma suka ce me yasa Allah bai ce min kurabi dunya wal akhirah ba? Shi Allah ya ambaci kurab yawmil qiyama. Shi maluma suka ce domin kurabin nan da Allah zai da za yi na tashin alqiyaman nan bai yiwa a same shi wani dan adam ya same shi nan duniya. Lai bai yi shi kiyama. Wani kunci ne, wani kunci ne ba, wani damuwa ne kiyama da in ka kurin yama dan wanka nan Allah zai fi da kai gobe kiyama. Yana da girma, shi Allah kurin ya san shi. Akwai hadisi wanda yake Ibn Adi ya kawo shi cikin Ad-Du'afa wal Matrukin ya kawo, amma hadisin ya da'afa shi. Imam Al-Albani ma ya da'afa wannan hadisin. Malum hadisi sun da'afa hadisin, wanda suka inganta hadisin yan kadan ne, amma mun fi aiki da waɗanda suka da'afa wannan hadisin. Shi dai hadisin bai shar'antawa. Hadisin zan kawo shi da sigatu tamrid, wai ko ruya wai in ka ji an ce wai to labarin akwai rauni.
Na'am.
Shi sa tunda hadisin akwai matsala kansa zan rataye hadisin wa alliquhu. Shikenan malam. Wani ne ranar tashi alkiyama manzo Allah ke ba da labarin su. Allah zai ba wani dama cikin wutan jahannama, yana shan wahala malam. Cikin wannan shan wahalan sha Allah ya bashi dama ya ga wani danwan shi cikin gidan aljanna. Shi Allah ya bashi daman magana. Shi ce ya fulan cikin jahannama, cikin aljanna. Shi mai shi ansa. Shi ce a ta'rifuni, ka san ni? Shi ce wallahi ma arifuka, na rasa ban san ka ba. Ya ce a ka san ni. Shi dan wutan kenan, na gaya mun da wanda ke cikin gidan aljanna, ka san ni. Ya ce ya aka yi na sanka? Ya ce eh, wata ranar ka zo za ka wuce kana jin kishirwa, kana neman ruwan sha baka samu ba, na baka ruwa ka sha ka wuce kofi guda. A'a, ya ce na tuna. Kai kenan, kai ka bani ruwa. Ya ce ni kenan, ni kuma gani na baka ruwa magani wuta. Ya ce to na gama ka da Allah, shafi'ni fihi, ruwa kofi guda da na baka nan, gaya ma Allah ina shan wahala, fi da ni cikin wutan jahannama. Shi wanda aka ba ruwa kofi gudan ya ce Allah wanga ya shayar da ni, gashi ne yana jin kishirwa, Allah roƙonka nake yi, yanda ya fidda ni cikin damuwa da nake duniya, Allah ka fidda shi wuta ka kawo shi aljanna. Shi Allah ce da mala'iku ku fidda shi wuta ku kawo shi gidan aljanna.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wanda ke fama ya justify maka rashin tausayi, baka da makiyi kamar shi. Domin akwai wanda yanzu muna fama wasu tausayi ya shiga cikin zuciyarsu, shi yana fama ya bar su ga abin da suke nan daidai ne. Na ransa da Allah zai kai ka cikin bala'i ne, wallahi zai saka cikin bala'i ne. Duba ka ji hadithin fa, hadisin sai ka ga kaman kowanne ma inda ma za a bar jumlan farkon ga ai da malam Latif ya isa. Kaga da manzo Allah ce man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, da ya isa. Amma shi kuma ya ce wa man yassara am ala mu'sirin, wanda ya wato ya tsawwake ma wanda ke cikin kunci, kowane irin kunci, kowane damuwa, damuwa ke cikin zuciyar wani, ruwa bai da abincin ci, bai da wurin kwana, ya shigo kasan German ko ya shigo kasan America ko England, yana cikin kunci bai san yadda zai she kai kabar ya samu sauƙi cikin garin, ka kwanta masa da hankali, ka taimaka mai, ka bashi saukin rayuwa fiye da yake tunani. Yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Haka Allah kai ma zai sauwake maka, zai baka saukin rayuwa duniya da lahira.
Allahu Akbar.
Zai sauwake maka duniya, ya sauwake maka gobe kiyama. Sannan wa man satara musliman, duk wanda ya rufa ma musulmi asiri. Wa man satara musliman, in ka ga an ce a rufa ma wani asiri, akwai wani abu kenan na aibi.
Na'am.
Ko dai Ustaz, in ka ji an ce a rufa asiri akwai aibi. Satara musliman, ka ga abin da in ya fito zai zama damuwa, ka ji abin da in ya fito zai zama damuwa, ka ga wani halin da zai kawo kunya, shi ka cire ido, ka rufa asiri, kowa bai gani ba shi kai.
Shi manzo Allah ya ce a gaya maka, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda yayi wannan, Allah kuma zai ta bibiyan asirinka, zai ta bibiyan asirinka, yana rufawa, yana rufawa nan duniya. Kiyama akai ga kanan fada za a buɗe ma mutane abin da kai duniya, kunyan kiyama ba kyau. Allah ce tun da ka rufa ma wani asiri, ni ma na rufa maka asiri, shiga gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Amma wani fonin ga in kaga gulman da yayi da shi, da tujaran da yayi da shi, da cin amanan mutane da yayi da shi, da cin zarafin mutane da yayi da fonin ga, inna lillah. Haruna da ke fonin nan ga akwai abubuwa ciki, shi zai kai ka wuta in baka share ba. Asirin mutane. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Allahu akbar. Innama yarhamu Allah min ibadihi ar-ruhama. Wanda Allah ke jin kansu su ne wanda cikin bayinsa, su ne wanda suke jin kan mutane. Su Allah ke jin kansu. Shi yasa in za a ce maka ka yi jin kan dan wanka, ba ana kinka ba ne, ba ana kinka ba ne. Shi yasa ya kai bawan Allah, ka buɗe hankalinka ka gane. Kuma wanga maganan ga Malam Bakar Giro, Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Ubangiji Allah kai ne, Allah ka bashi lafiya, don mun ji bai ji daɗin jikinsa ba. Ubangiji Allah ka bashi lafiya. Allah kuma muna roƙonka ka sa wanga jarabtan ya kasance, wato ya kasance gare shi kafara ne, sa'annan kuma Allah zai kankaran zunubai ne. Malam ke ba da, Malam Bakar Giro yake ba da wani labari da ya ma Sani Abacha wa'azi, ya yi ma Sani Abacha wa'azi, ya yi ma Sani Abacha wa'azi, domin wa'azin na da zafi ƙwarai. She san kaman maganan da ya gaya ma Sani Abacha nan, Sani Abacha ya ji zafi. She ce, Sani, muna maka wa'azi ne don sunanka Sani. Na ji wa'azin ga tun na wurin 13 14 years, na haddace shi kuma sosai. Ya ce, Sani Abacha, ina maka wa'azi ne don kana matsayinka Muhammadu Sani, amma in baka son ka ji, ka canza ka koma Wayahu. Ai sunan Yamurai ne ko? Ka san na haddace ko? Ya ce ina maka wa'azi ne don kana me? Sani. Shi yasa muna muku wanga wa'azin ne don kuna matsayin musulmai. Amma wanga wa'azin nan irin su Kojo da Kami da su wane ya ji wanga, shi ba ruwan shi, ba ruwan shi. Duba, mun samu labari yan kwawunga akwai wasu arnan ba, wallahi abin da suke musulmi bai yi. Wallahi akwai wani abin da arne ya muna yau, shan na gaya ma chairman, nace chairman, eh, abin nan arnan ga suka muna, in wani musulmi ne ya yi? She chairman ya ce bai yi. Mun sai wani abu shekara guda ba mu je mun karɓi ba, ya wuce shekara guda. She yau za mu je mu karɓi da receipt. Ina shakka in muka ce, domin kuɗin abin ya karu sau uku lokacin da muka biya. Yanzu shekara guda ba mu je mun karɓi ba, she yau za mu je mu karɓi, kuɗin ya karu sau uku. Shi ina cewa chairman yayi, na san chairman na gida yana saurara na. Ina cewa chairman yayi, ya ce to malam ya za yi, mun je mu duba. Da an kaje muna zuwa suna karɓa, suka ce a samu na kayan. Shi ne ce, eh chairman, inda cikin zango ne. Ya ce malam, inda cikin zango ne ba rigiman wasa za yi ba. Yanzu zai ce wallahi ba kaya, wanga duka an riga an sai, kai dai daga baya. Dan mutumin zango ya fara maka daga baya, wato jan ido, alhalin kun riga kun kulla alkawali. Muna akwai labarin da muke ji wani lokaci ba mu bincika, wai wai muke ji, amma yana da kyau mun ji mu bincika. Mun samu labarin yan kwawunga, an ce Ghana ba wanda suka zama bogogi suke Turai ya kai su. Kuma labarin da muka ji shine abokan juna ne, suna zama ana dukansu ana yawo yawo unguwan tare. Wanda suka shiga su biyu su uku, she su gama kuɗi su kawo ka. In an kawo ka, sha ce kai ma za a zo, kai ma in ka zo kai aiki, eh, kai ma ka shiga cikin wannan kungiyan, kai ma ka yi a kawo wani. Haka ake ake. Shi yasa in ka je ka duba ka ga garin gaba ne kowa na Turai. Ruhama'u, haka ake son mu yi. Amma kai gidanku ya tafi ma, wallahi yana da takarda, yana da daman da za a yi dabara ma a kawo yan waye, bai yi. Ya fi son kullun ya sauko kuna bayan shi, ku goge mai riga, ku wanke mai mota. Guda ku in ku uku ne, guda na goge rigan shi, guda na goge takalmin shi, guda kuma na waje na wanke mai mota. Wani ma ku yi ma matan shi wanke wanke. Ai ana yi ma matan bogogi wanke wanke ko bai? Ana yi. Ka saura wurin ran da ya ganka Turai kuma ya labe. Akwai wanda suke ganin wasu Turai suna boyewa.
Wallahi akwai da suke ganin wayansu Turai su ɓoye. Na taba zan fito Atlanta zo New York. Ni kuma alhamdulillah na zo ina da wuri ko ina da wurin kwana ya fi 20. Tama kasan halin yadda lamarin rayuwar dan adam yake. Wallahi in dan zo ina biyan kuɗin hotel na ne kawai. Kawai ana su zo shin ta ana zo a shin jin kwanta kurun yi kwana. Ina kwance wurin nan cikin kuɗi na. Hankali na kwance. Shirya na shatir ya takura mini. Ya ce Anas don Allah ka bar wannan, bar wannan, sannan na zo na bar wannan, na fito na zo shi tashi kan garin shi bani kwanta kai. Wallahi kaga amma da ina da masu, wallahi ina da waɗanda ko shekara guda ne ba problem. Amma kaga lamarin dan adam mai kosawa gajiya, ba wuyan ya gaji, ba wuyan ma ya zagaya bayan ka ce ya zo yana ta damun mutane, ya zo yana ta kaza. To ina kwance hotel fa, in kaga cikin kuɗi na, cikin kuɗi na. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ke ba da labari cikin hadisin Abu Huraira, wanga kuma hadisi ne wanda yake sahihaini, Imam al-Bukhari ya rawaito, sannan kuma Imam Muslim kuma ya rawaito. Manzo Allah ya ce kana tajirun yudayun nas, wani attajiri ne ke ba mutane bashi. Eh, shi yana ba mutane bashi ne. Zanga-zangan ka zo she baka 1 million ya ba wani, 100 million a baka, kaza a bayar, sha na zana suna da ranar da za ku biya, ba kuma wani kari kai san ba kuma. In lokacin biya ya kai in baka zo ba, wani da wani sun zo, she tambaya ya wani bai zo ba, ce bai zo ba, to ku jira shi. Bayan wata ɗaya bai zo ba, bayan wata biyu bai zo ba, she ce ma yaran ku je ku bibiye shi. Manzo Allah ke ba da labarin ga da an je an bibiye sa, sai ya ce baba oh yana cikin kunci yo. She ce to tunda yana cikin kunci mu yafe mai, wani bi mu ma mun samu yafiyan Allah.
Allahu akbar.
She manzo Allah ke ba da labari cikin wani ruwayan, she manzo Allah ce da yayi wannan, sha Allah ce a nahnu ahqqu bi zalika minhu. Yace da mala'iku ku gaya mai mu ne mafi cancanta mu yi aikin da yake yin nan, tunda yayi yafiya mu ma mun yafe mai, a sa shi gidan aljanna.
Allahu akbar.
Ya ba da kuɗi wo, kuma she yana bibiya, ya ce ma yaran in kuka je in bai iyawa ku ce mai, ku kira shi ku ce mai an yafe mai don ya samu kwanciyar hankali ya ci ya sha ya kwana.
Allahu akbar.
In yana bin ka bashi baka iya ka biya ba, sai ya ce ma yaransa su bincika halin da kake ciki, lalle in baka iyawa a gaya maka, a gaya maka. Kaga anya ƙyale ka, ai wani na iya yana bin ka bashi ya yafe maka amma bai gaya maka ba, shi ma still ya barka cikin damuwa. Amma wanda zai kira ka, salamu alaikum, wa alaikum salam, to wallahi Alhaji ha daɗi zan kira ka, a kai dai ba da baka gaba wani batun ka zaka kira ni, batun kuɗin nan ne kuma na yafe.
Allahu akbar.
Akwai ta bauyin Allah da ta kira ni daga England, kusan na jin kaman wata guda kenan ko wata uku. Sai ta ce malam na kira ka ne ba don wani ba, ni da wance yar ta ce muna da zumunci ƙwarai, akwai kuɗi na wurinta, yanzu haka ina kiranta ba ta ɗauka, na yi na yi ina kira ba ta ɗauka. Shi yasa malam na kira ka ne ka gaya mata kuɗin nan da ke wurinta nan na yafe kuɗin tun nan duniya har gobe kiyama, don Allah in na kira ta ta ɗauki mu zumunci.
Allahu akbar.
Ta ce malam na san ba ta ɗaukan kwalo na, ni kuma ina England. Ka jiwo, ta ce malam ni ina England, Allah ya hore mini abin da na bata nan na iya yi aiki in samu fiye ga wannan abin, don Allah a gaya mata na yafe mata, in na call ta ɗauki mu yi zumunci. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kaga ya burge kowa ko, amma ba kowa zai yi ba. Wanga maganar na san ya burge kowa. A kai wani ya ce masha Allah, amma shine the last person da zai wannan abin. La haula wala quwwata illa billah. Ubangiji Allah kare mu baki ɗaya. Ubangiji Allah rufa mana asiri. To ina jin karatun da muna da misalai da yawa da za mu kawo. Sai yau karatu mu shine irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kuma ku ji tausayin kuma duwa, wallahi in ka tausaya komai bai faruwa.
Kuma wallahi da za mu buɗe dama yanzu haka kowa ya yi magana, yan Facebook ga, da za mu buɗe dama kowa ya gwada experience wani taimakon da ya yi, alherin da ya biyo bayan shi. Da ina jin karatun gaba mu yi, ku za ku yi karatu. Kowa na da wani experience. In dai ka taba alheri, akwai experience bayan alherin nan. Akwai alherin da kake yi kuma wani in ka yi ba ka gani alheri, wani jarabta za ka gani. To kuma bari gaya maka, Allah ya maka wani, ya ajiye maka wani abin da wani bi da abin da za baka ga lahira baka samun shi. Ko me Allah ya maka alheri ne. Shi sa don Allah kar mu tausaya ma juna, kuma mu yi jin kan juna, mu rufa ma juna asiri, musamman masu tona ma mutane asiri. Masu tona ma mutane asiri, masu bibiyan asirin mutane, yana musu daɗi, suna jin daɗi don Allah ya rufa nasu. Malumman salaf suka ce ba, adraktu qauman lam yakun lahum uyubun. Mun ga waɗansu mutane ba su da aibi sam. Salaf ke ba mu labari suka ce adrakna qauman, ko wani malamin salaf ya ce adraktu qauman lam yakun lahum uyub. Na samu in su jama'a ba su da aibi fa sam. Sai me? Fa zakaru uyuban nas. Da yake ba su da aibi, shi suka zauna suna bayanin aibobin mutane. Ai wance kaza ne, wance shashasha ne, wanga fasiki ne, wanga kaza ne, suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi. Fa zakara nasu lahum uyuba. Sai Ubangiji Allah ya jarabce su da aibi kuma ya tona asirin su. Duk abin da Allah ya jarabci wani da shi, wallahi duk wanda ba, sawa'un wani ne ya samu kansa cikin wani zina, ko ya samu kansa cikin wani tsata, ko ya samu kansa cikin wani jarabtan wani laifi, shi ka kira wannan laifin ka tujara shi da shi, baka mutuwa shi kaga wani. Eh, baka mutuwa. Duk abin da Allah ya jarabci dan wanka na damuwa, shi ka zauna kai magana, ka ji daɗi, kai ka nuna bajinta da shi, ya kare kanka. Irin wannan mutanen ma mai Allah ya ce, innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu. Allah ya ce lahum azabun alimun fi dunya wal akhirah. Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Shi yasa wannan ma shi ma yana ciki. Shi mun zo mu yi bayani uyubun nas, aibobin mutane. Za mu yi fira ne mu tujara su, ko za mu kama baki mu ne mu rufa musu asiri. Kuma wanga duka da Allah ya kawo, hukunce hukuncen da Allah ya kawo duka, ya kawo ne fa don ya rufa muna asiri fa. Duk abin da Ubangiji Allah ya kawo ga, ya kawo ne don mutuncin ni da kai.
Na'am.
Anya yau kai ke da ƙarfi, gobe fa? Gobe ba kai ba ne, yau kai ne, gobe ba kai ba. Tilka ayyam nudawiluha bainan nas. Anya yau gashi nan kana da shi, wallahi barin ga maka, anya kai Allah bai zai jarabce ka ba sam, amma ba ka haifi yara ba, ka san da yaran da su kare? A'a, wallahi kun ga alherin da za ku yi, ka iya baka gani cikin rayuwanka sam. Ƙarshe wanda za su ga alherin su ne 'ya'yanka. Sallah ce fa ammal gulamu ko fa ammal cikin suratul Kahf, fa kana fa ammal jidar fa kana li gulamaini yatimaini fil Madina wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yubdilahuma ko. Abin da yasa Allah ya saka da yaran da alkhairi ya bari shi wannan bawan Allah Hidar ya je kare wannan bangon, ba saboda mutanen ba, wa'ansu yara ne kuma marayu, babansu mutumin kirki ne, shi Allah ya kawo Hidir ya zo ya saka musu, ya saka da alherin da babansu ya yi. Shi yasa zai yi wani alherin da zaka yi cikin America ko German ko England nan, gobe yaranka da za su tashi za su shiga cikin kunci, shi Allah ya saka musu da wani alheri daban. Wallahi in ba masoyinku ba, ba wani zai muku wanga, ba wani zai ga muku wanga magana.
Sam.
Kuma mu ko me kake ba mu, mun ga maka gaskiya, shi dai ka bar bayarwa.
Na'am. Allah ya ba mu.
Wallahi wallahi mun ga shi dai abin ka bari kawai, mu bai dame mu ba. In dai wanga dai sa ka bari, to ko sauraron mu ma ka bari.
Allahu Akbar.
Ka bari. Don wanga ba wani cin mutunci ciki.
Sam.
Gyara kayanka, bai kai ka sauke mu raba ba. Ban ce ka sauke mu raba ba sam, na ce ka gyara ne.
Tafi lafiya.
Shi yasa maganan ka ne, wa man sha'a ya'ti ya'ti, wa man sha'a ankara. To Allah iya mana.
Amin.
Coronavirus wallahi yana nan. Wallahi. Duba ko kowa bai da ba, mu Darul Hadis Ahlus Sunna mun yadda.
Domin akwai malamin da bai yadda ba, akwai masallacin da ba su yadda ba, akwai jama'an da ba su yadda ba. Mu Darul Hadith mun yadda akwai coronavirus, mun yadda akwai COVID-19 yana nan. To amma abin da kenan shine wani sabo ya zo, ana kiran shi wai variant ko? Shi nan daban ne. Barin ba ku wani sokacin shi kadan, ba don tsoratar da ku ba ne, amma zan yi maganan ne don ni da kai duka mu sa hankali. Kaga na biyun ga, kaga na farkon nan da ya zo, aka ta yi, aka yi lockdown, aka ba mu tsoro, aka shiga, aka fito, aka yi mene, muka kaka maka mu, Allah ya kawo rufasiri. Sabo kuma ya kuma komo. Shi wannan na an yi mutane da yawa sun samu lafiya, suna nan ba problem, sun samu lafiya. Na biyun ga, in an samu lafiya ga illan da yake ma maza. Bayan ka samu lafiya, she gaban kai bar aiki. In an maka jinya ka kare kenan. Azzakarinka, don an turo min shi, yana cikin phone na, kun doctor da ya turo ya ce malam, in an samu lafiya yana taba mazakutan maza. Bayan an warke kenan, an yi jinyan shi an kare. Ai shi ne ba ai jinya ba. In dai gaban ka bai aiki, na jinya, an yi jinya. Kaga problem kanka, problem kan matanka. Shi yasa aka ce ayi rigakafi. Lokacin siyasa an ci gaya muna gaskiya, da government da opposition duka suka shiru, suna ta kowa ana zuwa na kwa, sun sai yana nan, kowa ya shiru. Shi yasa wanga kaka zo kana son ka zagi gwamnati ko gwamnati na so ya zagi opposition, ku duka in dai wani ya ce mun ga munafiki ne, kai ma munafiki ne. In wani ya ce makaryaci ne, kai ma makaryaci ne. In wani ya ce ma maci amana, kai ma maci amana. Domin ku duka kun ga mu kuka kawo baki kun shiru. Kuma lokacin an san yana nan. Shi yasa malumman Ahlus sunna, Allah saka muku da alkhairi. Sheikh Abdul Wahab daga Kano, an zo ana gaya mai kamar malam ya kamata mu fita mu yi abin da za mu yi duk baki ɗaya, ga 'yan siyasa suna fita. She ce a in su wawaye ne, she mu zama wawaye. Kaga wanga maganan da malam ya yi shi, she corona da biyun ga bai zo ba. Mutane na bi na, malam mu fita mu yi wa'azi. Ina ce eh, ku samu hankuri. Mu fita, na ce ku samu hankuri. Don duba da lafiya ake komi. Yanzu wanda muke tare na in ciruta ya kama ku, mun ya mu je mu yi wa'azi. Malam Latif yasa ya ciwo, akwai wazi. In na ciwo, ai in ma akwai wazi wani daban ne, ba mu ba ne. A wani abu kuma ya kare, magana ya kare. Mu duka ba mu da lafiya, magana ya kare. To amma muka yi, muka preserve, muka kare kanmu, muka yi i'qilha wa tawakkal ala Allah. Allah ya ga gashi nan mun yanda manzo Allah ya nuna muna, shi Ubangiji ya sa albarka cikin rayuwarmu. COVID-19 na nan. Har ma wani lokacin da muka sa ka'idodi cikin masallaci, wani suka zauna base, wai na kulle masallaci na ce ba shiga. Ni ban taba da na sani wannan abin da na yi ba. Kuma wallahi randa Allah ne shaida na, sannan Dr. Sani yana kallo na, shi ma ya yi shaida. Hatta randa Akufo-Addo zai buɗe mu, ni ba hankali na kwance, wannan suke masa kusa da ni duka na faɗi musu. Na ce a bar mu haka nan, a ja mu sosai. Duba in ka doko abu, in ka doko abu kana yi, ka iya kai haƙuri, kai haƙuri, har ka kai wurin 90%, 10% hankurin da za ka yi nan, wani damuwa ke ciki. In kai hankurin 90%, 10% na wani damuwa ke ciki, sha ka sake mu. To gashi nan ya zo, wanda ya zo ga gudun shi ba wasa ba ne. Kuma yanzu haka ana mutuwa, gwamnati ma na rage mutuwan ne, bai so ya tsoratar da mu. To babu shakka mun fara wazi ko? To amma ga abin da ya zo. Yanzu abin da ya zo shine social gathering, da na aure, da na makoki, da zaman ta'aziyya, sa'annan da duk taron da ake yi waje. Daga ciki taron da muke yi wazi. Gwamnati ya ce a dakatar da duka yanzu. Ba ya hana mu ba ne, a dakatar don me? Don in mun hadu mun yi mu samu illa. Shi sa mu Darul Hadis Ahlus Sunna mun amince, mun yadda. Mun dakatar. Wa'azinmu na juma'a da muke fita, gwamnati ya kaga ba zallan dakatarwa yayi don mu yi maganganu da manya-manyan polisai, suka ce malam, gwamnati ya ce mu enforce law, law ne. Yasa in ka je ka fita waje ka tare titi, to abin da zai same ka kai kaso. Shekaran jiya nan sojoji suka shigo, na tambaye su ya suka ce malam yana ciki. Na ce ko wai eh. Na ce shi yasa ya kuke? Suka ce malam mun zo mu gaya maka ne, kai abokinmu ne, shi yasa ka dakata, ba mu so abutan ya bata. Sun shigo su da yawa office ko? Kuma sun zo sun gaya min ma before Akufo-Addo yayi wannan magana. Don ranar Lahadi suka zo before tafsiri. Shi yasa ina son ku gane wanga lamarin ya kamata a yi rigakafi. Wanga nose mask na ya kamata mu fara sawa.
Don Allah masallaci kun ga yanzu haka mun yi sake ƙwarai ko? Yasa Darul Hadis in baka sa nose mask ba, ka jiwo, ka ji da kyau, buɗe kunninka ka ji. In baka sa nose mask baka shiga masallacin mu. Baka shiga sam, domin yanzu za su ana in baka sa ba baka shiga. Kowane irin segumi zaka ya ci kai kashe ka. In baka sa ba baka mai baka shiga. Har wani zai biyan malam, wallahi da aka kare sallah ka tashi kai batun nose mask nan ka zazafa. Nace ko gobe na yi wanda yafi wannan. Gyara kayanka, bai kai ka sauke araba ba. Sa nose mask ga kuma shekabaran takura maka. Eh, wani bi ma hancin ka bai da kyau, in ka sa ka rufe hancin, ka rufe makanka asiri. Ai ya gyara mutane da yawa ko ne. To shi sa nose mask, sa nose mask. Na gama ka da Allah. Sa wanga shine abin da ka'idan da muka sa. Sannan kuma masallaci da mun yi kiran sallah, za mu muna kiran sallah mu tada ikama, mu yi yan kadan mu yi sallah. Mun zo ma kurum muka yi kiran sallah, sallan ma ba mu yi da ya sunan shi loud, karatun ba mu yi kurum, ka ji shurun kan ka zo an kare sallah ya kare lafiya. Saboda muna cikin lokacin da ba normal times ba ne. Lamari ya ne, eh, lamari ya zama wani abu daban. Shi yasa na gama ku da Allah, na gama ku da Allah. Darul Hadith Akufo da ya zo ya magana, ya yi batun social gathering, wa'azi mu na ciki. Shi yasa baka jin turanci, ina son gaya maka wa'azi da muke tare wajen nan yana cikin social gathering, yana ciki. Shi yasa mu matsayin mu ɗan waye za mu gaya ma kowa, in ka kiya ka fita, abin da ya same ka kai ka so. Balle sojo ba kawo polisai wa sojoji ne, ka iya wani bi yau a ƙyale ka, gobe ba kyau. Shi yasa mu hakura, mu ba juna mu haƙuri. Shi yasa kako ka ce min kamala ya kamata mu fita mu yi, ya so da an ce suna zuwa ka gudu ka banni. Shi yasa tare za mu yi wanga, shine saƙon mu a cikin wanga lokaci. Kaga hernia, hernia ni na san maza kurun yake damu ko? Wallahi ni na san ciwon maza ne kurun. Shega shi na wata mawuyan Allah ta zo, wai da mata operation, na ce nawa? Wai 30 million. Ce me? Wai hernia. Na ce na tara mutanen office, na ce hernia na kama mata ne. Shikenan kun san phone ga, shikenan shaka Google, aka ce eh yana ta hernia na tare da mata. Na ce ikon Allah, za mata operation hernia 3000 Ghana cedis. Mace tana zaune ina kallonta, ta sa niqabinta da komi, 3000 Ghana cedis za mata jinya, za mata operation hernia daga Komfo Anokye. Saboda Allah, saboda Allah. Kaga hadisan da muka jajja yanzu kenan ko? Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mace ce ba ma namiji ba. Saboda Allah, saboda Allah nake roƙonku, duk wanda wanga kuɗin da muka kiran ga bai fi karfinka ba, Allah ya baka ikon shi. Da mutum guda ma kurin ya kira ne ce malam wanda za mata jinyar hernia macen nan na ɗauki nauyinta, kai ma Allah ya ɗauki nauyin rayuwanka, ka rufa mata asiri, Allah ya rufa maka asiri. Saboda Allah. Wanda kuma yayi an ya raba kuɗin uku ko thousand thousand guda uku. Ga shekaran jiya mun sai wata aluran hepatitis B, gashi kuma yau mun zo za mu taimaka ma wata hernia. Gobe Allah kurin ya san wanda za mu taimaka ma. Tamam, muna roƙo Allah kar ma wani ya zo, domin zuwan nan jarabta ya zo kenan. Amma jarabta dai ko da yaushe ciki ke wurin har ran da za mu koma lahira. Shi yasa wanga bauyan Allah ga mace ce hernia yana tare da ita. Na san yadda na matan yake, na san yadda na maza yake. Don na mazan nan ya kama mu muna zuwa, kasan muna zuwa ko? To Allah kiyaye kowa. Don ana zuwa sosai, ka ga mutum kaman fatakari, kaman babban riga, mutum na zuwa yana haka kuma yana takawa sannu, bai son abin da zai gama shi da har ya shi har batun gudu ya. Akwai wani bawan Allah da ya zo bai da lafiya, Sheikh ya kawo shi, Sheikh ya ce ta kwana wurina lokacin na okes. Bai ya tashi ko kusfa bai ya shiga, muke dokan shi mu shiga da shi mu mai wanka mu fito da shi. Shikenan shi wani rigima ya gama mu da yan darika malam, haka ce suna zuwa har yau ban gan da ba, ashe yana tafiya. Wallahi yasa wuri yayi wuri kenan. Na ce Sa wuti minanti. Yare Asanti yake. Na ce, a sawu na, har ni ban gan shi ba. Ya, muna fira muka ce, sa, ashe yana tafiya. Muke dokan shi mu shiga shi kusa mai wanka, ana kaza, mai wanka, shafa mai powder. Sheikh ya ce wallahi in ya samu problem, mu ma samu problem. Muna diwa ce suka daga ce suna zuwa har yau ban gan shi ba. To Allah rufa mana asiri. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Shi yasa ita wanga bauyan Allah heniya ke damunta. Wanda zai rufa mata asiri, Allah ka rufa mai asiri. Wanda zai taimaka mata, Allah ka taimaka mai.
Amin.
3000 Ghana cedis muke nema a mata operation da shi. Abinda ake nema 3000. Kuma na ji labarin heniya ana jinyan shi kuma a samu lafiya, magana ya kare. To muna roƙo Allah, Allah ka mata jinya. Ubangiji Allah ka mata jinya.
Amin.
Wanda zai cire dukiya ya taimaka mata, Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin.
Wanda zai rufa mata asiri, Allah ya rufa mai asiri. Wanda zai taimaka, wanda zai ba mu 3000 mu taimaka mata, ƙofa na buɗe. Wanda zai ba da 5000, wanda zai ba da 500 ciki, wanda zai ba da 1000, wanda zai ba da 100, ƙofa na buɗe. Abinda Allah ya sauke muku ku taimaka, Ubangiji Allah ya taimaka muku. To Allah muna roƙonka, ƴan wayenmu da suke kasan Turai, Turkey ne, da wasu sun ce wai Turkey, Saudiya ne, ko akwai suna Saudiya ba takarda, su ma muna roƙon Allah, Allah ba su iqama.
Amin.
Sannan wani suna Germany ba su da takarda, wani suna Italy ba su da takarda, wani suna Spain, kai barin ce wani suna Europe. Na ce Europe na gama kowa da kowa. Europe ba su da takarda, wani suna Canada ba su da takarda, wani suna America ba su da takarda, wani suna Australia ba su da takarda, da duk garin, duk kasan da ba mu iya mun kira suna ba. Allah ka azurta kowa da takarda.
Amin.
Ubangiji Allah, kai ne Allah. Kasan nan naka ne. Waɗanda ke cikin kasan naka ne. Takaddan green card da na German da na Europe duk baki duka naka ne, da na England duka naka ne. Sa'annan wanda suke neman su ma bayinka ne. Allah muna roƙonka. Cikin abin da kake wanga kankani kenan, ƙaramin alhaki ne. Ubangiji Allah ka azurta su da takarda.
Amin.
Ubangiji Allah ka sa kowa ya samu takarda.
Amin.
Sannan Allah ka sa albarka cikin wannan takardun.
Amin.
Ubangiji Allah kai ne Allah, muna roƙonka Allah. Ƴan wayenmu na kasan Turai suna wahala. Wani rashin takardan ya bar bai iya kwana. Wani na cikin damuwa. To Allah muna roƙonka ka ba kowa takarda.
Amin.
Cikin lokaci kaɗan Allah ka azurta kowa takarda.
Amin.
Wanda kuma takardan ya shiga hannunsu Allah ka sa albarka ciki.
Amin.
Wanda takardan ya shiga hannunsu Allah ka sa albarka ciki. Ubangiji Allah kai ne Allah. Kurakuranmu sun yawa, Allah ka yafe muna.
Amin.
Ubangiji Allah ka yafe muna.
Amin.
Coronavirus sun ga Allah ka daukake muna shi duk baki ɗaya.
Amin.
Ubangiji Allah ka yafe muna zunubanmu, sa'annan ka kuranye muna wanga coronavirus.
Amin.
اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق.
آمين.
وارفع درجته في العليين.
آمين.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين.
آمين.
الذين شهدوا لك بالوحدانية.
آمين.
ولنبيك بالرسالة.
آمين.
وماتوا على ذلك. آمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد.
آمين.
ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
آمين.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. Bayan Allah, da na za mu yi wa'azi da Sabon Zango ko? To, tun da Sabon Zango za mu yi wa'azi ko? Wanga jarabtan ya zo, ba mu samu mun yi wa'azin ba. Shi sa ranan da Ubangiji Allah ya ba da dama har muka fita za mu yi wa'azin, ina za mu je kenan? Sabon Zango. Shi sa mutanen Sabon Zango, ran da Allah zai sa a yi a buɗe muna, mu iya mu fita waje, mu je social gathering nan, Sabon Zango ga mu zuwa. Insha Allah. Yanzu aka mun samu mun je ga yayi ma wa'insu daɗi. Ko? To, da iko Allah, in ba mu zo ba ma an zo. Shi yasa da iko Allah, insha Allah, mutane Sabon Zango muna kara baku haƙuri. A lokaci ya ba da dama an buɗe wurin ku da ku za mu fara wa'azi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ila liqa'in akhar. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.